ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 19 ko? Yau muna 19 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan tara, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhid, sannan muna nan a cikin dai fasali na fi bayanil imani bil yawmil akhir, fasali akan bayanin imani da ranar lahira. Wannan jin mun ɗan yi baitutukan ko sharhin za mu shiga ko haka ne? Mun ƙarasa karatun baituttukan ko sharhin baitutukan za mu shiga, shine shafi na 329 idan irin nawa ne, shafi na 300 ko da 29, shine yake cewa yawmal qiyamati tadukkul ardu, ai ma'ana tadukkul ardu yawmal qiyama, ranar alƙiyama za a dandake ƙasa. Shine kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi, yake cewa kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan. Waddakku, malam ya ce alkasaru waddakku, an gane, rugurguzawa da dandakewa. Addakku dandakewa, shine mu ma da Hausa muke cewa dandakewa. Wal ma'ana annaha zulzilat, ƙasa gaba ɗaya za ta girgizar ƙasa, an gane. Wa hurrikat, za a ainihin motsa ta, motsa da ba taɓa yi ba. To shine duk abin da yake kanta malam zai rugurguje don ta yi lebur, ta yi ainihin bai ɗaya ake so ta yi. Ai dukkata jibaluha, ai duwatsunta za a dandake. Duwatsun da kake gani ga su da yawa, kai me ka gani ma na duwatsu a ainihin a Najeriya? Sai ka fita wata duniyar za a ga tsaunukan duwatsu malam a duniyar nan gaba ɗaya sai Allah ya dandake su, sun yi baje, sun narke, sun zama ƙasa. Ina fata an gane, za su baje su yi lebur da wannan ƙasar gaba ɗaya. Malam ya ce ma ta faɗur sama, ai tare da kuma tsatsagewar sama, sama ma za a yi bindigarta, za a yi bindigarta ta sheƙe malam. Shi ne ce kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce idza sama'un faɗarat, ka gani, shine yayin da sama ta kyakkece, ta tsatsage, ta fatattake. Wa ɗayyuha ya ƙa'u, ai sai ya ƙa'u ɗayyuha, ai lallai nannaɗe ta ita saman malam zai tabbata wannan. Shine kamar yadda Allah yake cewa yawma na ɗawi sama'a ka ɗayyi sijilli lil kutubi, kamar yadda ake samun takarda ta littattafai a rinka nannaɗe ta ko a rinka rufe ta, ana nannaɗewa, ana nannaɗewa haka, ana nannaɗewa haka. Allah ya ce za mu nannaɗe sama. Aka ɗaga kanka malam babu ita, an nannaɗe ta, an tashi, ta tashi daga aiki don lokacin ta ya ƙare. Malam ya ce tukawwaru shamsu, rana za ta haskenta zai tafi shi ma. Ka buɗe ainihin shafi na gaba. Rana tukawwaru shamsu, rana ita ma tulaffu wa yuzhabu malam bima'iha, ita ma za a nannaɗe ta gaba ɗaya malam. Ina fatan an gane, haskenta da ruwan da yake cikinta duk za a nannaɗe su tafi. Ai ma'ana wa yukhsafu al-qamaru, wata ma zai yi duhu, shi ma za a tafiyar da haskensa, za a ruguje shi ya tafi. Tafajjaru biharu, koguna ma malam su ma za su sheƙe. Koguna suna nan, koguna daban-daban a duniya daban-daban, to za su tattara su zama guri guda, an gane, su ma duk a tafiyar da su. Wannan jamun kadar, an gane, da ruwan can na zartsi da ruwan daɗi za su haɗu waje guda, wanda a yanzu inda ruwan daɗi yake bi daban, ruwan zartsi yake bi daban, Allah zai haɗe su waje guda, an gane ko, ya tafiyar da su, su ma su baje a doron ƙasan babu su. Wannan jamun kadar, taurari da suke sama su ma za su sheƙe, duk ta saƙaɗat za su faffaɗo ƙasa. Yunfahu fi suri, ya ce wa huwa alqarnu allazi yanfahu fihi Israfilu, za yi busa a ƙaho. Wani ƙaho ne? Malai ce shine ƙahon nan wanda mala'ika Israfilu zai busa a ciki.
Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa: wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allahu, kai wa kullun atauhu dakhirina, inji Allah. Allah ya ce ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, wanda duk yake sammai bakwai da ƙasai bakwai, malam, an gane, sai me? Sai ya gigita, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya toge su ne wanda ba za su gigita ba. Allah ya ce kai wa kullum, kowa da ka sani sai ya je wa Allah yana dakhiri na kaskantacce, malam. Annabawa ne kadai Allah zai karrama su, zai girmama su, da kuma wanda Allah ya ga dama yake banta daga cikin bayinsa zai karrama su, amma kowa da ka sani ranar alkiyama zai je wa Allah kaskantacce ne, wulakantacce zai je wa Allah. Mala yake cewa qala al-imam Ibn Kathir, al-imam Ibn Kathir a tafsirinsa ya ce wan nafahatu, wannan busa da za a yi, salasan uku ne, fi sura, a ƙahon nan, salasun uku ne. Nafahatul fadha'i ita ce wacce Allah ya ba mu labari yanzu, za a yi busa na gigita. Wasaniya, busa na biyu, nafahatul sa'aqi, za a yi busa na mutuwa, shine as-sa'aq. Wancan kawai ana yin wannan busan idan yayi, an gane, in ana wani barin jini ma sai mutum yayi, ba ma hawan jini ba, ambaliyar jini sai mutum yayi, an gane, zuciya ce za ta girgiza ta buga. To bayan an gama wannan kuma sai a yi busa na biyu, duk za a mutu. Busa na uku kuma shine wanda za ta tashi. In Allah shine gashi nan na fahatul ba'thi, busa da za a tashi, shine wanda malamin yayi nan tattare mana su a cikin me, a cikin wannan waƙoƙi. Yace salasan yunfahu fi suri salasan lil fadhi, ya ce na farko dai shine na fahatul fadhi, sai na fahatul sa'qi, sai na fahatul ba'thi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama wa awwalu, shine ya ce na farko lil fadhi, na biyu ya ce gashi nan summata lil mauti, sai na mutuwa, shine wannan saƙi din da ake cewa. Na uku kuma shine takunu lil qiyami, shine wanda za a yi shi dan tashin alkiyama. Salisatun, gashi can, wata ji'u nafakhatun salisatun takunu lil qiyami, ita ce li yaqumun nasu, dan mutane su miƙe, min mahalli saqihim, daga inda bayan sun suma, ina fatan an gane, bayan sun mutu, to kuma sai kowa ya tashi. Fa yanzuruna qudratal allami, ay summa nufikha fihi ukhra, shine yadda Allah yake cewa za a ƙara busa, shine busa na tashin alkiyama. Fa idahum qiyamun yanzurun, duk su miƙe kuma suna sauraron abin da za a gabatar na hukuncin Allah. Yake cewa ai ma'ana za su tashi ala arjuluhum, akan ƙafafuwansu, yanzuruna ma yuqalu lahum, suna sauraron kuma me za a ce musu. Awwal man tanshaqqu anhu al-ardu, ya ce nabiyuna, farkon wanda ƙasa za ta tsage masa shine annabinmu, shine farkon wanda zai fara fitowa daga kabari. Yace ai ma'ana akhraj al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri marfu'an, ya daga hadisin ya ce annabi ne ya faɗa. Annabi ya ce a cikin hadisin dogo ne, annabi ya ce fa innan nasa yusaquna, mutane za su mutu yawmal qiyama, rana alqiyama, fa akunu, zan zama awwala man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda kasa za ta zage masa. Wa akhraja Dayalisi, Imam Dayalisi ya fitar, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, mutawwalan, hadisin dogo ne. Wa fihi, illa ga mahallin karatun, annabi ya ce ala, ku saurara ku ji, wa inni sayyidu walad adama yawmal qiyama, annabi ya ce ni ne shugaban duk wani dan annabi Adamu ranar alkiyama. Wala fahara, akwai alfaharin da yafi wannan? Ko kuma ka ce a'a, ban faɗa haka dan alfahari ban ji annabi. Ko kuma akwai alfaharin da yafi wannan? Babu. Duk duniya gaba ɗaya an haɗa mutanen duniya a ranar alkiyama, annabi za a ɗaga shi ne shugaban duk wanda yake filin alkiyama. Ya ce fa akunu, zan zamo awwala man tanshaqqu anhu al-ardu, ne yana ga cikin khasa'is, wato khususiya ta annabi. Wa awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage yawmal qiyama, ranar alqiyama, in fara fitowa da kabari kenan a baqiya. Daga shi sai sabon annabi wanda suke baqiyan nan. Bayan ya tashi za a tashi annabawa, bayan an tashi annabawa sai sabon annaba za a tashi. An gane da kyau ko? Shine ka'ida. Wala fakhara, annabi ya ce ban faɗi wannan dan alfahari ba.
Ko akwai alfaharin da yafi wannan? Wa bi yadi liwa'ul hamdi, a hannuna akwai tutar yabo, ni za a ba tutar yabo, award. Ana ganewa, shine ainihin shaida ta yabo. Ba mu ma yanzu muna yin wani award ba da ake ɗauka a bayar, ita ce ainihin wato liwa'ul hamdi ɗin nan, annabi kada za a ba. Yace tahta huwa Adamu, wannan tuta da za a ban, to duk wani wanda ya yabi Allah ni ne farko, ni za a fara bawa. To kuma duk wani wanda ya yabi Allah yana ƙarƙashina, yana ƙarƙashin wannan tutar. Annabi Adamu ake nufi. Yace Annabi Adamu faman duna, da wanda yake ƙasa da Annabi Adamu, malam, duk suna ƙarƙashina. An gane? Wala fahara, akwai alfaharin da yafi wannan? Lahul ata wala sawfa yutika rabbuka kenan fatarda. Annabi za a bashi kyauta mai yawa a ranar alkiyama. An gane? Ai wala sawfa yutika rabbuka fatarda, Allah ne ya ba mu labari. Qala Ibnu Kathirin, Ibnu Kathirin ya ce ai fi daril akhirati, Allah ya ce a gidan lahira, yudihi, Allah zai ba wa annabi alkhairi, yi ta bashi, yi ta bashi, hatta yurdiyahu fi ummatihi. An gane? Har sai annabi ya ce Allah, har sai annabi ya ce Allah, na yadda da abin da ka bani a cikin al'ummata. An gane? Na yadda. Wa fi ma a'addahu, za a bashi abin da Allah ya tanadan masa min al-karama, na girmamawa. A wannan ranar, malam, za a ga girma. Allah zai wa annabi kyauta na girma, zai kuma yi ma kyauta, zai wa al'ummarsa kyauta. An gane? Har sai annabi ya yarda da abin da Allah ya bashi. Wa min jumlatihi, daga cikin jimlar alheri da kyauta da karrama da za wa annabi a ranar alkiyama, naharul kautsari, za a bashi ainihin wato wani tafki na alkausara, allazi hafatahu, wanda a gefen tafkin qibabul lu'lu'i, akwai qubba, qubba jam'i ne, qibab jam'i ne na qubba ta lu'lu'i. A gefen ruwan akwai ainihin wato tanti tanti na lu'lu'i almujawwaf, wanda yake kewayayye da lu'lu'i aka gina shi, wanda al'ummarsa za su yi gasa zazzauna mala. Wadinuhu, taban nan na shi almiski, miskin taban wannan ruwan na alkausar, miskun azfaru, almiski ne mai tashin kanshi. Shine nan yanda yake cewa walahul haudu, yana da tafki, shine wannan ruwan alkausara din. Wannan yana daga cikin karama da irin kyautar da Allah zai wa annabi a filin alkiyama. Akhraja shaykhani, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar, ana Abdullahi, daga Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhuma, ya ce qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haudi, tafkina, masirat shahrin. Kaji fa faɗinsa da girmansa da tsayinsa, tafiyar wata, tafiyar wata fa, tafiyar wata fa malam. Duk inda za a yi tafiya, an gane, a ƙasa ka yi tafiya ta wata, malam, da nisa ne. Yanzu daga nan za ka iya zuwa Legas a wata dai za ka iya zuwa. To kaga nisan da faɗi malam. Annabi yake cewa ma'uhu, ruwansa, abayadu, fari tas, min labani, ya fi nono fari. Ka san dai nono yadda da ke da fari ko? To farin ruwan alkausar ya fi nono fari. Warihuhu, ƙanshinsa kuwa fa, a ɗaya bi min almiski, ya fi almiski malam ƙanshi. Ka ji ruwa malam, ruwa ne za ka ɗebo ka je na ƙanshi. Wa kizanuhu, kofunansa da za a je a ringa ɗauka ana shan ruwa, ka nujumi sama'i, kamar yawan adadin taurarin sama. A to yanzu ka je Saudiya ma mana, ai shi kansa za ka yi tuna da wannan malam. An gane? Zamzam malam, ba wani kofi da za ka sha wani ya sha da shi, kuma ba za ka taɓa ganin ka je ka tarar ba kofin nan ba. Ko malam, akwai wasu a wajen kawai malam aikinsu kenan da kofunan a rataye a buhu a hannunsu, kawai da sun ga ya ɗan fara gazawa, an gane, za a ɗebo a ƙara zubawa. Duk kofin da ka sha ba wanda zai ƙara sha da shi. Da an gama ga inda za a zubar da shi, useless kenan, inda ba shi da wani amfani. Wannan kaɗai ya isa ya tuna ma kofunan da za a zuba, an gane, a filin mahshar malam. A nan duniya ma suka aka kasa ƙure su, ko ba haka ba ne? An kasa ƙure su wallahi, ba kai saka ƙure su ba akan kofi ma kawai na shan Zamzam. To ballantana Allah subhanahu wataala. Ka ji taurari suna da yawa da kake ganin su a saman nan, to sun linka adadin taurari yawa. Don haka ba wanda zai sha da na wani, ba wani turere ne da zai a wajen. An gane? Ballantana sai wani ya sha sannan ya baka, kai ma ka sha. Kawai in ka je ga kofuna na haka za ka ɗauka, kai ma an ka sha ba wanda zai ƙara sha da shi. Man shariba minha, wanda duk ya sha wannan tafkin na annabi mai suna alkausar, fala ya zama wa abadan, ba za ka ƙara jin kishirwa ba, sai dai ka sha ruwa kawai in an shiga gidan aljanna, shan ruwa don nishaɗi.
Dan kaga dama, amma ba dan kishirwa ba. An gama kishirwa, an gane, daman wahala ta kabari, an gane, da wahala ta filin mahashar, an gane, an gama, an gama malam. Duk wanda ya zai kewa wannan ruwan, ina fata an gane, ka samu damar shan sa, to alhamdulillah malam, mutum zai shiga aljanna kaji. A wata ruwayar ta Anas bin Malikin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa inna qadara haudi, kaga gwargwadon faɗi da tsayin tafki na, kama baina Ailata wa Sana'a, kamar tafiyar tsakanin Aila da Sana'a ne, tafiyar wata ce. Minal Yamani, daga Yaman, ita Sana'a tana Yaman, Ailata kuma ba cikin ƙasar Yaman take ba. Wa inna fihi min al-abariqi, kofuna da suke wannan ainihin tabke, ka adadin nujumi sama'i, kamar adadin taurari ne na sama. A wata ruwaya ta Abi Huraira ya ce anna Rasulullahi qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan fa duk karama ce, karrama ce da girmamawa da aka yi wa Annabi da al'ummarsa. Annabi yana cewa inna haudi, tabkina, a ba'adu min Ailata min Adanin, ya fi nisan tsakanin Ailata da Adanu. Adanu tana cikin ƙasar Yaman, an gane, ita ce kamar Sana'a ɗin can da Annabi ya faɗa. Lahu ashaddu bayadan min as-salji, kaji a wannan kuma ruwayar ya fi kankara. Ai ka san raba ko irin dusan nan, dusar me, dusar da suke ce mata mai kankara ko dusar kankara, ya fi dusar kankara haske da fari, kamar ita can aka ce mana ya fi nono fari. Wa ahla min al-asali, kaji ya fi nono, la ilaha illallah malam, ya fi nono zaki, ya fi zuma zaki kai, an gane ko? Eh, wa ahla min al-asali bil labani wala aniyatuhu, ƙorukansa ko kace kofunansa, a ƙasar min adadin nujumi, ya fi yawan taurari. Taurari da kake ganin sana malam suna da yawa, amma kaji Annabi ya ce sun linka yawan taurari. Wa inni la asuddu an-nas anhu, ya ce amma ni zan kore wasu mutane da kaina idan sun zo shan wannan ruwan. Kama ya suddu rajulu, kamar yadda wani mutum yake kore iblan nasi, raƙuman wasu mutane, an hauzihi, daga tafkinsa da ya tanada don shayar da raƙumansa. Idan kai da wasu raƙuman suka zo shanye ma ruwan zai ya ga mutum da zabgege tsabgarsa, duk raƙuman da ya zo sai ya kore in ya san ba nasa ba ne. Haka ne ma zan kore wanda duk za su zo su sha daga ciki. Ina fata an gane. Eh, wanda waɗannan su ne wanda za ce ya Rasulullahi, saboda me kake kore su? Ya ce li'annahu baddalu, an gane, wa gayyaru ba'di, sun canza addini. Wasu sun yi raddama sun daina addinin, wasu kuma a'a, canza masalo suka yi. Kaji illa bid'a, canza masalo aka yi mala. Addinin nan yadda aka ce a yi shi tsantsa a yi shi, amma kakkai makari, kakkai marragi, kakka canza masa salo. Wannan wanda suka canza salo din, an gane, suka ainihin kirkiro bid'o'i kenan, su ne wanda Annabi zai kora. Allah ya tsare mu da bid'a, Allah ya kare mu. Wa yuhsharun nasu, ga akwai waɗansu hadisan da na ɗan tsallake su, na ƙara tafiya shawaran ɗango ɗan baitin, an gane, bin baituttukan muke muna ɗan fasarawa. Wa yuhsharun nasu, za a tashi mutane ranar alkiyama hufatan, ba takalmi, wanda za ta sa takalmi kaji in banda annabawa da waɗanda kuma Allah ya keɓanta. Jam'i hafin, malam ya ce jam'i ne na mara takalmi. Wa huwa allazi, shine wanda laysa lahu na'lun, kaji ba ida takalmi, wala khuffun wala huffi. Gurala, masu loba ba kaciya. Idda aka haife ka, yadda mutum aka haifar haka zai tashi ranar alkiyama. Kaga dai a gidan duniya amma kaciya ko, to ranar alkiyama kowa ka zai tashi tsirara, tsiraran ma ga ainihin loba ba kaciya, shine gurlan. Jami'i ne na agralu, in ji malam ya ce. Wa huwa al-aqlafu, shine mai loba, allazi lam yuhtan, wanda bai makaciya ba. Kaza uratan, haka na jam'i ne na arin, jam'u arin. Wa huwa allazi laysa alayhi libasun, shine wanda bai da tufafi. Haka za a tashi mutane tsirara. Ban annabawa ne kadai ba za ta yi tsirara ba, tsirara malam, an gane, ga loba ba kaciya, sannan gashi ba takalmi. To haka tsirara ma yau zaka samu wani takalmi? In ga jana wani takalmi malam, ai an samu sutura ma kenan. Kama qala ta'ala, shine ma'anar da Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. An gane, kamar yadda muka fara halitta tun ta farko, haka za mu dawo da shi ranar alkiyama. Ya aka fare ka? An fare ka kana jariri tsirara, ba wanda yake zuwa da sutura mara. Duk wanda aka haifa tsirara yake zuwa, kuma da loba ko sai dai ranar suna ko a ran da aka haife ka yi makaciya, ko in ya girma ya makaciya. Kamar haka za mu dawo da su, in ji Allah. Allah ya ce wa'adan alaina, alƙawari ne muka ɗaukar kanmu, inna kunna fa'ilina, tabbas za mu yi haka, in ji Allah.
Wa akhraja Shaykhani, hadisi ya ƙara tabbatar mana da haka. Malin ne ke kawo mana hujjojin. Yace Shaykhani sun fatar an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, an annabiyin, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, qala, ya ce innakum, haƙiƙa ko al'umma, mahshuruna, za a tashe ku fa hufatan, ba takalmi, uratan, tsirara, ghuralan, masu loba ba kaciya. Sun makara, sai Annabi ya karanta mana kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, inji Allah, wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Wa awwalu man yukusa, kaji hatta annabawan ma haka za ta tashe su ashe kenan, sai dai su za a sa musu sutura. Farkon wanda za a fara sa wa sutura, in ji Annabi, yawmal qiyama, ranar qiyama, Ibrahim, Annabi Ibrahim. Wa inna unasan, Annabi ya ce farkon wanda za a fara sa sutura Annabi Ibrahim, saboda kaji karrama shi Allah ya da girmama shi. Ina fata an gane. Eh, kafirai a zamaninsa da za su jefa shi wuta, sai da suka tube mar riga, suka wurga shi wuta. Allah ya aiko mala'ika Jibril da riga ta gidan aljanna. Kafin ya je wutar aka tare shi, aka sa mar riga, aka saka shi a cikin ainihin, sannan aka zaunar da shi a cikin wutar, aka ce kuni bardan wa salaman. Kawai heji suka kawai yana fira da mala'ika Jibrilu. Ka ƙwalla kira daga nesa fa, wutar fa ba wanda ya sai matsa kusa da ita, saboda shekara aka ana haɗa itacenta, shekara fa, kuma ba wanda aka ɗaukewa. To kaga da ta kama ba wanda ya sai matsa kusa da ita. To don haka majojawa aka mafa, aka sai daga majojar daga nesa aka hulla shi. Shine kafin aje tuni mala'ika Jibril ya zo mala sa masa sutura, sannan ya ajiye shi cikin sauƙi cikin wutar. Kawai hiji aka yi sana shi, aka ce fito, ya tattako kuma ya fito. Ka gani? To kaji dalilin da yasa za a saka mar. Wa inna unasan, ji Annabi ya ce wasu mutane, min ashabi, daga sahabbaina, yuhazu bihim zata shimali, hagu za a yi da su. Ko hagu shine wuta malam, dama aljanna kenan. Fa aqulu, sai in ce ashabi, waɗannan fa kamar sahabbaina ne, jama'ata ne, jama'ata ne. Fa yaqulu, sai mala'ika Jibril ya ce innahum lam yazalu, ba su gushe ba, murtaddina, suna masu ridda, ala aqabihim, akan ƙafafuwansu suka girka a guje, munzu faraqatahum, tun da ka rabu da su suka rabu da addinin Allah. Fa aqulu, sai in faɗa kama qala Abdus Salih, kamar yadda bawa nagari ya faɗa, Annabi Isa kenan. Sai in ce wa kuntu alaihim shahidan, ni tabbas mai shaida ne a gare su, ma dumtu fihim, mutukan lokacin da nake tare da su. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi raina, to kunta anta raqiba alaihim, ko Allah kai ne kuma mai kula da su. Wa anta ala kulli shay'in shahidun, kai Allah mai shaida ne akan komai. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduka Allah, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah, an kai musu azaba bayinka ne, idan ka gafarta musu da mun kai Ubangiji buwayayyen sarki ne, mai hikima ne kai. Fa yuqalu li, sai a ce da ni innahum lam yazalu murtaddina, waɗannan ba su gushe ba ridda suka yi. Lallai akwai wasu daga cikin sabon Annabi sun yi ridda, an gane, da kuma cikin wasu al'ummar Annabi ma, don wannan duk sun shiga cikin al'ummar Annabi, an gane ko, sun yi ridda. Munzu faraqatahum, tun da ka rabu da su malam suka rabu da addini. To kaji ba? Dan haka ma ashadda la haula, inji malam ya ce kai tsoro na tashin alkiyama, an gane ko, firgicin tashin alkiyama, an gane, mai ainihin tsananinsa na ban mamaki ne. Shine ma ashadda nan ma ce at-ta'jibiyya. Tsananin tsoron tashin alkiyama na ban mamaki ne. Duk wani firgici da kake tunani a duniya malam, an gane ko, baka taba ganin irin firgicin da za a gamu da shi ran tashin alkiyama ba. Firgici ne na ban mamaki, in ji malam. Domin me? Sayyida Aisha, Shaykhani, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar, ana Aisha, daga Sayyida Aisha, kala ta ce samitu Rasulullah, na ji Annabi yana cewa yuhsharun nasu, za a tashi mutane yawmal qiyamata, rana alqiyama, hufatan, marasa takalma, uratan, tsirara, gurlan, masu loba ba kaciya. Qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, an-nisa'u war rijalu jami'an, maza da mata baki ɗayansu, yanzu ba'dhum ila ba'd, shashi yana kallon shashi. Hankalinta ya tashi malam. Ko tana tunanin yanzu za a ga tsaraici kenan, tunda an ce uratan, tsirara, Yanzu ya Rasulullahi, maza da mata, wannan ya kalli al'aurar wannan, wannan ya kalli al'aurar wannan. Eh, ala a wata ruwaya aka ce annabi ya mata daɗi a cinya don ta fahimci karatun. Ya ce ya Aisha, don ta fahimta, ya Aisha, al'amru ashaddu, shine mahallin karatun babban malamin nan namu. Ya ce ke, tashin alkiyama, firgitin tashin alkiyama, tsananinsa ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin mutum ya damu da me, mutum ya damu da ganin al'aurar wani. Firgicin da tashin hankalin, malam, ba sai da nutsuwa ba. Ita ta tsammanin irin nutsuwa ce ta nan duniya. Yanzu nan duniya duk wani firgici da ake ya za ka samu wani bai firgita ba ko ya zura ido yana kallon al'aurar wani. Kai, Aisha ya ce mata ke, al'amuru ashaddu, lamarin ki daina wannan tunanin, ya fi ƙarfin a ce a wannan ranar wani ya damu da kallon al'aurar wani. Tashin hankali ne da tashin hankalin da kai cikin tashin hankalin da kake ciki ba za ka samu damar haka kalli wani ka kalli al'aurarsa ba. Firgici da tashin hankalin ya fi ƙarfin haka. Haka sai na Rasulullah ya ga Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'duhum ila ba'din. Ke, firgicin ya fi ƙarfin a ce wani zai iya kallon al'aurar wani. In kin ga ana wani kallon wani ya kalli al'aurar wani, ba tashin hankali ba ne, kankani ne tashin hankalin, kin ji? Shine malam ya ce awwalu man yukusa, gashi nan ya kawo mana a cikin waƙa, farkon wanda za a fara sawa tufafi al-khalilu, Annabi Ibrahim Khalilullahi, mukraman, ana mai girmama shi, za a girmama shi bizalika da hakan, haisu ahanahu qaumuhu, saboda mutanensa sun ainihin wato kaskanta shi, sun wulaƙanta shi, wa alqawhu fin nari, sun wurga shi cikin wuta, mujarradan min siyabihi, bayan sun tubi shi tsirara suka yi masa wurga shi. Fajazahu Allah ta'ala, sai Allah ya saka mar bi an ja'alahu awwala man yukusa yawmal qiyama jaza'an wifaqa, shine farkon wanda za a fara sa tufafi yana tashi da kabarinsa. An gane, za a zo mashi ma da dabbar da zai hau, za a zo da tufafi na gidan aljanna a samar da annaba, haka za a yi musu. Mala ya ce fa ma ajallal Ikrama, kai, wannan karamci na ban mamaki ne mala, wa akramahu wa ambalahu wa azamahu mala, wannan karamci mala, an gane, na ban mamaki ne, mai girma ne, girman na ban mamaki. Salla alaihi rabbuna wa sallama, Allah ya masalati, Allah ya masallama. Wal muttaquna, kai kaga masu tsoron Allah ma, yuhsharuna, su ma za a tashe su rukaban, kowa akan abun hawa za a tasar. Ai duk annabawa akan abun hawa za a tashe su, da su da wanda suka biyo bayan su, an gane, bayan Allah muminai, su ma ba za su tashi tsirara ba. In sun tashi tsirara ma, abin da ake nufi daga kabarin ba inda za su. Suna tashi daga kabarin tsirara za su tashi, amma za a kawo musu tufafin da za su sa. Da Allah yana ganewa, shine ma'ana. Wala muttaquna, kai masu tsoron Allah ma, yusharuna, za a tashe su rukaban, an gane, hali kaunihim rakibina, shine ma'ana, kowa duk zan su abun hawa, abun hawa za su je filin mashar. An gane, a'a, ya ku bayi ne zalla za ta ba kafa kuma tsararar. Da Allah ana ganewa, amma duk masu tsoron Allah tun daga kan annabawa da bayin Allah da Allah ya yarda da su, duk za a kawo musu abun hawa su hau su tafi. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sa muna ciki. Wafadan ila rahmani, za su tafi a matsayin baƙi na Allah. Kai ka san dai baƙuwa baban ƙarfi ne kalmar wafadan, wafadan baƙi na Allah za su tafi. Yauma shine inda yake ba mu labari, yauma na hasharul muttaqina, kaji ba yaran da za mu tashi muttaqina tun daga kan annabawa kenan da masu tsoron Allah, ila Rahman wafdan, su za su tashi jama'a jama'a ta karramawa da girmamawa, haka za su je wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce ni'ima markaba, madalla da wannan abun hawa, abun hawa ne na kima da martaba wanda za a kawo musu malam sahau. An gane, kaga su ma ba tsirara, in sun tashi tsirara duk za su samu su sutura. Aka ce za a karrama mutum akan abun hawa a matsayinsa na bako da zai je wajen Ubangiji. An gane, in sun tashi tsirara za a kawo musu tufafi su sa, sannan a kawo musu ababen hawa su hau, sannan a tafi filin mashar. Wa yusharul kufaru, amma kafirai ba za a tashe su umyan makafi, jami ne na ama, bukuman bebaye, jami ne na abakanmu, ala wujuhihim, an gane, ai duk za a ainihin wato rufe fusakunsu su tashi makafi, sannan bebaye, wa wirdan, su tashi suna masu jin kishirwa kuma. Shine gashi nan ya ce ma idashan summan, an gane, kurame bebaye, ba magana ba ji malam, gashi makafi, ka san ko za a sha bala'i na yanzu irin wannan tashin hankalin. An gane, a tashi ba inda suke gani, ba ji, balantana ce kauce kauce ka ban hanya ko makewa kenan, a make su malam, a tattake su. An gane, mu mun taho akan dawakai, Akan ingirmar dawakai malam a tattake kafirai, sai sa za su kaskanta kafirai a wannan ranar. Dan da da ido ma sun gani su dan kauce ko da da ji an ce kauce ko malam, tashi za a yi na kaskanci. Allah tsare mu da kafirci. Tashi za su yi na kaskanci da wulakanci. Shine Allah yake cewa wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim. Kaga fa in za su tashi ma da fuska za su tashi su ringa tafiya. Malam, ba wulakancin ne wannan. Ko wani ya ce, ya Rasulullah, ya za ya tafiya da fuska? Ya ce yadda Allah ya yassare musu tafiya da kafa, haka Allah zai yassare musu tafiya da fuska. Kai baka taba ganin mutumin da yake tafiya da fuska ba a duniya. Ranar kiyama za a gani, duk za mu gani malam. Ko da fuskar su za su ringa tafiya. Kuma summan umiyan, in ji Allah, wa bukuman wa summan. Shine malam ya faɗa mana cikin karatun nan. Da fuska za a tashe su, da fuska za su ringa tafiya. La ilaha illallah. Sannan me? An gane, umyan makafi, bukuman bebaye, an gane, summan kurami. Summa liyawmil jam'i kullun yujma'u. Annan kowa sai an tashe shi, an gane, ya tafi filin taro. Kowa sai an tashe shi a filin taro. Kama kala ta'ala, kamar da Allah ya ce, ala yazunnu, an gane, ula'ika annahum mab'uthuna liyawmin azimin yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wai shin suna da mun kokonto ba za a tashe su ba? Haka Allah ya ce, eh, ga rana mai girma, yawma yaqumu an-nasu, ku sani kowa sai ya tashi. Rana ce da kowa sai ya tashi, li rabbil alamin, zai tsaya a gaban ubangijin talikai. A wata yara Allah yana cewa yawma yajmu'ukum li yawmil jami'i, ce zalika ko an gane, zalika yawmut taghabuni, ranar da za a haɗa ku da ranar taro ce, rana ce da za a haɗa ku ranar taro, rana ce ta kamunga, rana ce don baka yaƙin alheri ba za ka yi dana shina. Ta taghabun, kamunga, dana shina, kai dana shina ba na bi Allah, dana shina na bi Allah, rana ce ta dana shina. La haula la quwwata fihim yanfa'u wa saffal malaku wa yuraduna kulluhum. Kaji malam ya ce rana ce da lahilata, babu dabara, an gane, littakhallubin mutum ya ce ba za shi mai ba, ba za shi filin taron nan ba. Wala quwwata fihim yanfa'u, rana ce da duk wani ƙarfi da kake da shi da a duniya, to rana alkiyama ba zai amfane ka ba. Wallahi sai mutum ya je filin nan. Waja'a wa saffal malaku waja'a rabbuka, rana ce da Ubangiji zai zo don yanke hukunci, don yin hukunci. Wa saffal malaku, mala'iku za su yi sahu sahu. Kuma a bayan me? A bayan taron jama'a za su yi sahu sahu din, sahu 120 za a yi. Wani hadisi aka yi tabbatar mana da shi. Mu ne na farko malam, sannan aljanu kana jifa su zagaye mu, sannan Yajuju Majuju sun fi kowa yawa ko su zagaye mu, sannan mala'iku. Sai yasa kallalawa zara ina gudu, ta ina za ka gudu? Ko aljanu na ya kasan sun fi mu yawa da kuke tunanin kuna da yawa. Ba kuma mun ba da labarin Yajuju Majuju kuma sun fi duk wata halittar duniya yawa, sun kewaye to kuma mala'iku sun fi su yawa. An gane, don mu ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Wasu kuma sun zo sun kewaye mu, an yi sahu sahu kawai ana jiran Ubangiji ya zo. Wajen rabbuka, sai Ubangiji ya zo. Ana ganewa? Wal malaku, mala'iku saffan saffan za su yi sahu sahu, haka Allah ya ce za yi hukunci ne malam. Wa uridu ala rabbika saffan, sai a ce a kawo al'umma da za a rinka yi sahu sahu. Malam, al'umma mu da ita za a fara, annabi Muhammad da shi za a fara, al'umman nan na mutane da suka fara su, haka za a rinka bujuro da muwa ne mana hisabi ana shigewa, ana bujuro da muwa ne mana hisabi ana shigewa. Malam, alhamdulillah mun caba albarkacin annabi, albarkacin ƙaunar da Allah yake wa annabi. Mu ne na ƙarshe, mu ne na farkon kira. A to ai da mu za mu zama na ƙarshen kira. Ka san koka da kuko ko yanzu in ka je interview aka ce kai ne na ƙarshen kira, baka iya cewa komai. Billahi allazi baka iya cewa komai. An da ku tun safe ka je interview, amma kai ba a ganka ba, eh isha'i an da ku ga ka baka da kuɗin da zaka ci abinci. Na fata an gane, yunwa ta ci ta cinye. In an zo interview nan malam, da wahala ka ci jarraba wannan. Allah da wahala. Ai interview ana zuwa a fara kiranka, an gane, da nishaɗinka da komai. In tambayoyi za a yi ma malam, ka fi ci, ka fi samun nasara. Amma tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, na ƙarshen nan ba a ɗaukar sa aiki Allah.
Saboda su ma sun gama tun na farkon nan, sun tantance, an gama rubutawa. Na ƙarshen nan kakka ce ba ma ba ne, Allah aka tsari dan kar ka ce ba ma ba ne, amma an gama tantancewa. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Malam, mu ne na ƙarshe, da sai a ce na ƙarshe za a yi mana, mun sha wahala ko? To kaga mu ne farkon wanda za a fara kira. Haka annabi ya ce, wa urdu ala rabbika saffan, sahu sahu za ku rinka zuwa. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Allah zai ce na zo da ku, kun zo mana kamar yadda muka halicce ku farko, tsirara tsirara za su zo wajen gaban Ubangiji. Bal za'amtum, da ba kun ce ba ku kafirai, allan naj'ala lakum maw'idan, ba wata rana da muka ware da za a tashe ku, ba kun ƙaryata ba? To gashi mun zo da ku. Kaga wannan zancen daga ji ka san na kafirai za yi wa. An gane, ba mu ba ne mala. Lan yutraku, ay malan, lan yutraka ahadun minhum, ba wani ɗaya da za a bari a cikin su wanda ba yawa hisabi ba, ko bai zo filin mashar ba. Wallahi ƙarya mutum yake. Kama qala ta'ala, wa hasharanahum, wallahi za mu tashe su da kabari, falam nughadir minhum ahadan, ba za mu ba ɗaya ba, ɗaya ba za mu manta da shi ba. Wallahi sai ya tashi, sai ya je wajen nan. Wal khususul mu'minina tu'radu isyanuhum kay ya'rifu summata ma naqadu yamhu hal karimu fadla akrim bi dhal hisabi. Malam ya ce wannan kuma hususiya ce ta mu'minai. Wannan mu'minai ne kadai. Su mu'minai za a zo da su, za a kira wasu a ce ku zo, amma zuwan nan arzu ne, ba hisabi ba ne, arzu ne. Allah kai mana. Mala ya ce dan ai musu hisabi ne mai sauƙi, arzu za a yi mar, arzu za a yi musu, ma'ana don su san karamci na Ubangiji. Za a zo da muminai a kuma karanto musu zunubansu, kuma sanda za a karanto ma zunuban nan naka, malam, ba wanda zai ganka. Ka ji wata karamci na Allah. Kafirai fa a filin kiyama tereren ban kada da kaje ana yi, to duk kafiri malam da fasikai za a yi musu tereren ban kada, amma banda muminai. Mumini malam yana sabo ko? Duk mumini yana sabo malam. To za a zo da shi gaban Allah, kaji dan karamci, a rufe shi, ba wanda zai gan shi, daga shi sai Allah. Allah zai ce ka tuna lokaci kaza da ka dan ɓoye kai sabo? Ka tuna lokaci kaza? Malam, kuma gashi a lokacin mai waƙa shabna an ka gida haka fa basarukal yawma hadidun. A wannan lokacin duk wani tunani babu, wani ainihin wayar daƙiƙanci, an gane ko, da toshewa ƙwaƙwalwa duk babu. Fes ƙwaƙwalwa ka za ta dawo wasai, idan ka dai dawo garau, duk abin da Allah ya faɗa sai ka tuna, sai ka tuna sanda ka yi shi. Bayan an game ma, daga kai ba sai Allah, ba kowa. Sai Allah ya ce to ai a duniya na suturce shi dan ba wanda ya taɓa sanin ka yi, kallon mutumin arziki ake ma, ko ba haka ba ne? Mutumin kirki malam, mumini gangariya, na ɓoye su a can ko yanzu ma na ɓoye masu, a tafi aljanna. Wannan shine hisabi mai sauƙi. Allah kai mana. Bari mu karanta hadisin. Akhraja Shaykhani, Shaykhani ne suka fitar da hadisin. An Ibn Umar, daga Ibn Umar kala ya ce sami'tu Rasulullahi yaqulu, na ji annabi yana cewa inna Allaha yudnil mu'mina. Kaji ba? Allah zai kusanto da mumini, Allah ka san mu na ciki. Fa yadau alaihi kanafahu, ya sa suturarsa, wa yasturuhu, ya suturce shi. A filin kiyama ba wanda zai ganka, amma za ce ya wane zo, an kira ka, an ka zo gaban Allah sai a lulluɓe ka, a sa hijabi. Allah ne kawai in ya sa hijabin ba wanda zai ganka, daga kai sai shi. Wa yasturuhu, ya suturce shi. Fa ya ƙuli, sai Allah ya ce a ta'rifu zamba kaza, ka san zunubi kaza da kai rana kaza? A ta'rifu zamba kaza, ka san zunubi da kai kaza rana kaza? Fa ya ƙuli, sai ba nan ya ce na'am ay rabbi, na'am, na ga ma fes. Zaka tana shi malam, ba a mantuwa a can. Hatta idza qarrarahu bi zunubihi, har yayin da ya rinka tabbatarwa, yana jero masa zunubansa, yana tabbatarwa shi bawan Allah gaskiya ne na yi. Wara'a fi nafsihi annahu halaka, da kansa ya tabbatar baya mafita, Allah sai ka shiga wuta da kanka. Dan an gaya ma wani zunubai da kai dirka dirka da ƙananan duk da kai duk an gaya ma malam, dirka dirka an jero. To me yasa kai kai tsuru tsuru ba amsa? Qala, sai Allah ya ce satartuha alayka fid dunya, ai na ɓoye su a gidan duniya dan ba wanda ya san kayi su a gidan duniya. To ana gafiruha lakal yawma, Allahumma ja'alna minhum, Allah kai mana. Sai ya ce to yau ma na gafarta masu. Fa yau da kitaba hasanati, sai a ɗauko fayil ɗinsa na kyawawan ayyuka, ba za ba shi na zunubai ba, sai a danka mara hannunsa. Shikenan, da zarar an baka wannan fayil ɗin kai kan gama, sai ka mutu.
Sai a kama hanya ko a je a saurara malam, a tafi inuwa al'arshi a zauna a ci gaba da kallon yadda za a yi gashi. In an gama kuma sannan a zo a danna a ce za ta fi siraɗi. Ai sai an tsallake siraɗi tukun. Wannan fa duk sai an gama hisabi sannan za a zo a taru kuma a ce a tsallake siraɗi. To nan ma kuma za mu je bayaninsa, zai mana bayaninsa nan gaba, don a jera abin yake jero mana. Annabi ya ce wa amma kafiru wal munafiquna, amma kafirai da munafikai su ne wanda suka ɓoye kafirci a zuciya. Yanzu a sahun gaba kullum da su kuke sallah, ma ya riga ka zuwa masallaci, amma shi a zuciyarsa bai da annabi ba. Kai kuma baka taba sani ba, ba za ka sani ba, Allah ne kadai ya san wannan. Su ake kira munafikai malam. Allah ka tsare mu da munafikai, Allah ka tsare mu da munafiki. Fa yaqulu la ashhadu, su wannan shedu, su wannan tereren bankaɗa za a musu a gaban al'umma na duk duniya, na duk duniya malam. Allah zai musu tereren bankaɗa, sai kuma duk kowa kowa a wajen sai ya ce haula illazina kazabu ala rabbihim, waɗannan su ne wanda suka ƙaryata ubangijinsu, suka yi ƙirƙiro ƙarya, suka raɓa wa Allah, suka ce wancan gunki ya cancanta abota mar, wancan shehi ya cancanta abota mar. Sai su ce ala, a saurara a jalanatullahi ala zalimina, tsinuwar Allah ta tabbata gare ku. Sai su tsine musu albarka. Kaji su tereren bankaɗar da zai musu kenan. Malam ya ce wa haraja Muslim, Imam Muslim ya fitar da hadisi an Abi Huraira, daga Abi Huraira, an annabiyin, daga annabi. Kala, annabi ya ce la yasturullahu ala abdin fid dunya, Allah ba zai taɓa suturce wani bawansa a duniya ba, illa satarahu Allahu yawmal qiyama, sai Allah ya suturce shi a ranar alkiyama ma. A gidan duniya mumini Allah ya rufa ma asiri, ba wanda ya san kayi, to in Allah ya ana sare a lahira ma Allah haka zai ma, zai suturce ka ka shige. Allahumma ja'alna minhum. Wa kharaja shaykhani dai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi an Aisha, daga sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace qala Rasulullahi, annabi ya ce man husiba yawmal qiyama, duk wanda aka yi hisabi ranar alkiyama, uzziba, sai an mara azaba. Fa qultu, sai na ce ya sayyida, sai na ce ya annabin Allah, alaysa qad qala Allah, Allah bai ce ba fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran? Kace kuma ai sai ma azaba. To kuma na ji Ubangiji yana cewa za a yi mar hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya Rasulullahi, kuma na ji kace don da aka yi hisabi ai sai an mara azaba. Sai annabi ya ce laisa zakal hisabu, ba wannan hisabin ake nufi ba na tattaunawa. In dai za a tattauna da kai ai ma hisabi malam, sai mutum ya shiga wuta. Inna ma zakal ardu, wannan ardu ne kawai. An gane? A ta'rifu zamba kaza kawai abin da za a rinka cewa kenan shine ardu din. Za a kai ka gaban Allah ne, Allah ya rufe ka ba kowa. Ka san zunubi kaza, ka san zunubi kaza, ka san zunubi kaza. Amma idan aka ce da kai dan me kai zunubin, wallahi sai ka shiga wuta. Ba za a tattauna ba, babu tattaunawa. Da Allah rinka gane karatun. Kawai Allah zai ce ka san zunubi kaza, a yanzu muka yi karatun. Ka san zunubi kaza? Allah na sani, na sani, na sani. Kawai ka gama tsurewa, sai Allah ya ce a gidan duniya ba wanda ya san kayi, to yanzu ma bismillah ta ba aljanna. Amma idan aka tirke ka ka ce ayi mar hisabi, kalmar hisabi shine me yasa kai zunubi kaza lokaci kaza, me yasa kai kaza, kuɗi da ka nema kuɗi kaza, me yasa ka neme shi ta haramun, kuɗi kaza da ka nema ta halali ka neme shi, ko da ka nema yaya kai da su? Wallahi sai an tambaye ka yaya kai da su. Hatta danika, in ji annabi, shine mafi kankanta kuɗi a duniya a Larabawa, shi ake ce ma daniku. Mun yanzu mu ce kamar me? Kamar ficika ko sisi. An gane? Sai an tambaye ka yaya ka same shi, yaya ka aiwatar da shi, yaya kai da shi. Inda ya ma wannan tambayar an gama malam, wa iyazu billahi. Amma kuma wa minhum man la hisaba, sai annabi ya ce innama zaka al-ardu man nuqisha al-hisaba yawm al-qiyamati uzziba. Wanda duk aka tattauna shine irin waccan tattaunawar. Amma hisabi mai sauƙi shine al-ardu, a kai ka gaban Allah, Allah ya ce ka tuna, kuma wannan abin da zai ma dan ka san falalarsa ne ma. Baka ji an ce dan ka san falalarsa ba ne, dan ba gaba yake tunanin kamar baka yi komai ba, ko ba haka ba ne? Yake tunanin kamar ma za ka shiga aljannan ne dan falalarka ko dan wata ibadarka. A gaya ma kai ma din duk ibadar da kake da ita kayi zunubi, kayi zunubi. Kamar yadda na gaya ma malam, yanzu wani bawan Allah ba na taɓa baku labarin sa ba ma, shi tun da yake ma shi bai taɓa zunubin ba. Tun da ana haifarsa yana jariri aka ɗauka aka kai shi tsibiri, tsibirin ruwa, aka wakilta mala'iku suna kula da shi.
A tsibiri ba, an ce tsibirin ruwa, ina ya taɓa fita? Ruwa ya kewaye. Ya taso, tun da ya taso mumini ne, ibada yake yi, ya shekaru wajen 100 yana ibada, kuma ya roƙi Allah ya mutu yana sujjada, kuma ya mutu yana sujjadar. Aka je gaban Allah, Allah ya ce a kai shi aljanna da falalata. Ya ce Allah, ba ma da ibadata ba, da falalarka. Allah ce to a dawo da shi. Abin da ya sa na ce da falalata, ni'imar da nema za ka tuna. To in aka yi ma hisabi, ko da ni'imar Allah, Allah ya ma hisabi, ka tuna ni'imar da nema. Aka fara ɗauko, aka ce a ɗauko gashin gira kawai malam, gashin gira a ɗauko shi ƙwaya ɗaya a sa a sikeli. Ana sawa a sikeli, aka ɗauko ibadarsa gaba ɗaya ta shekara da nan aka sa, sai falalar da Allah ya mata gashi ɗaya ta rinjaye aikinsa. To ya shawaran gashin, ya tsaga idan da na yi, ya idan kai kai ba za ka san nema ido ba ya babu wallahi. Kowace irin nema ba za ka san da ba ya babu. Kalli yadda nake zalaka, nake surutu yanzu, dan uwan mu a nan muke karatu da shi, yanzu bakin babu. Ce Umar dan an dan uwan mu malam, kullum in ka je a ziyararsa, na rantse da Allah sai hankalinka ya ƙara tashi, tunda ka san shi. Gashi mutum mai surutu, ko ka je din yana son yayi ya kasa. Daga nan zaka san ashe lamini ne daga Ubangiji. Allah mun gode maka malam. Kai, ni'imomi ne da yawa fa da Allah ya mana, dan zaka rinka bin diddigin su. Sai yasa ake son ka rinka jin karatun mai likitanci. Likitancin nan, irin mutanen nan da suka je suka karanta dan adam, an gane, a samu ana documentary na dan adam, wallahi ka ringa saurara. Eh, fitsari, fitsari in ka kasa malam, ni'ima ce babba. Baka je inda annabi ya koya mana, baka ce alhamdulillah allazi adama wasaqa, ya ce wasu wagahu wa ja'ala lahu makharaja. Kai, lomar ma in zaka sa, Allah sai ya ce ta tafi. In ta tsaya a nan yanzu za ta tafi asibiti, billahi allazi sai an fito da ita, kuma wallahi ba ta tafi ba. Na taba zuwa asibiti na ga wani mutum ya lalace. Malam, me yake damun kai? Ce duk abin da na ci sai ya dawo. Kaji, Allah bai taba kaddara mar tun da cutar nan ta samar, kana ji cutar ta samar, ko ruwa ya zuba a baki sai ya dawo. Malam, yanzu sai ka zuba ka ji shi garau. Kai kai, ashe nema ce babba, amma ka je ka saba wa Allah. Sannan ka je malam zubar da shi, ka ji bawali ya fita garau, ba raɗaɗi ba ƙaiƙayi. Gayaɗi, yanzu ka tafi urology mana, ka ga yadda ake musu flushing na gayaɗi, ka ji yadda ake musu flushing na fitsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga iskan da muke shaka, oxygen za a samar. Malam, duk ni'imomi ne ga sunan da yawa. Wallahi an kana tana su, kai kai ka yi sabo. To irin waɗannan ni'imomin kawai aka ringa jero mar. To walantana kuma zo a kuma bayan an gama ma wannan ni'imomin duk da yama, sannan a tana kawo zunubin da kai mar. Yanzu din da nema wannan ni'imar, sannan kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza, a tuba kai shi wuta. Sai Allah ya ce ta tafi kai ka gota kawai. Aka tafi da shi, ya ringa waiwaye wannan bawan Allah. Annabi ne yake ba mu labari, ya ringa waiwaye, ya ringa a na ukun sai Allah ya ce a dawo da shi. Me yasa kake waiwaye? Ya ce Allah, karamcinka nake tunawa, falalarka nake tunawa. Kai ya to haka Allah yake so. Allah yana son ka furta Allah shi albarru ne. Allah yana son ka san shi alkarimu ne. Da Allah ana ganewa in yayi ma karamci ya san yayi ma. Na fata an gane ko? Ka nuna yayi ma, haka Allah yake so. Amma kawai ka nuna bai ma ba, kai, Allah baya son haka. To da ya nuna ammar, ya san ammar, sai Allah ya ce a tafi da shi aljanna. Da Allah ana ganewa. Ina ganin me ya tsaya a nan saboda yanayi na lokaci ko sai mu tashi wa minhum, ko da yake mu dan karasa, na ga shawara kaɗan kawai, sai mu tashi ainihin sun mai yuja'u baitutukan ko mu karasa. Wa minhum man la hisaba na lahu bal yadkhulul jannata ni'ma zalahu. Fassara wannan baitin ko sharhin wannan baitin, daga cikin bayan Allah mu'minai ba akwai wanda aka ce za wa hisabi na aradu ba ko kawai shine a kawo ka gaban Allah ya lulluɓa ma sutura, ya gaya ma irin falalar da ya ma, amma ga saban da kai. Bayan ka tabbatar ya ma saban nan, a ce tafi aljanna. To akwai waɗanda kuma ba za a yi musu wannan hisabun ma irin wannan arzu din. Malam, da kunya, ya Allah ka tsare mu. Malam, wanda ya ma alheri, wanda ya kyautata maka, kuma ka saba masa, na rantse da Allah, a gidan duniyan nan, a gidan duniyan nan, mai mutunci mai karamci wallahi baya saba wa wanda ya maka karamci. Wani ni ne ma kaza fa, ne ma kaza, ne ma kaza, amma yanzu kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Wallahi wasu bayan Allah an ce wannan kadai idan Allah ya tsaye su a gabansa, hannu suke sawa aka ce Ubangiji ka yi haƙuri, ka tuna zunubi da kai mun kaza. Malam, abun bakin ciki ne.
To kai arzin ma Allah ya tsare mu da shi. Shine fa hisabi mai sauƙi da annabi ne ya koya mana mu ringa cewa Allahumma hasibni hisaban yasiran. Annabi ne yake wannan addu'ar, shi ba za a yi mar ba fa, mu ya lakantawa, mu ya koyawa. Ka ji hisabi mai sauƙi a kai ka gaban Allah, Allah ya ga ya jiro ma zunubin da kai, ya ce to a shige bismillah. Dan da zai ce dan me kai, a ba za a ce dan me kai ba, sai bayan an jiro ma a duniya kai su ba wanda ya san kai, yanzu tafi aljanna. To akwai waɗanda kwata-kwata ba za a yi musu wannan hisabin ba, irin wannan ba za a yi musu ba, kawai tafiya za su yi aljanna. Malam ya ce ni mazalahu, kai madalla da wannan hisabi. Shine ya ce a shekhani dai Buhari da Musulmi sun fitar an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin kala ya ce haraja alaina nabi yawman, annabi ya fito gare mu wata rana, faƙala sai ya ce uridat alayya al'umamu, kaga tun a gidan duniya an nuna mun tashin alkiyama. Haka annabi ya ce bidiyon abin aka yi mar inda ka san bidiyo uridat kamar yadda ake daba, to haka ranar alkiyama Allah zai sauko, in ya sauko zai a ce za a rinka bujuro da al'umma, annabi annabi faja'ala, malam an bujuro min, an nuna min tashin alkiyama, Allah ya sauko ana bujuro da al'umma. Yace faja'ala yamurru nabiyyu, wani annabin zai shige ma'ahu rajulu. Malam da wannan hadisi ne ka tsaya tsaye ka fahimta. Da asharawa suka ce akwai bambanci tsakanin ar-rasulu da annabiyu, aka ce musu ba bambanci. Suka ce wai ar-rasulu shine wanda aka aiko shi yayi kira, annabiyu ko wanda aka aiko shi a karan kansa. Wannan hadisin yana ƙara kunyata wannan fassara ta su, domin a wannan hadisin ba a ce fa yamurru ar-rasulu ba, fa yamurru annabiyu. Sun ce annabi wai shine wanda ba a aiko shi ya zo da ya kira wani mutum ba. Wannan hadisi ya ce fa yamurru nabiyyu, wani annabi zai shige ma'ahur rajulu, mutum ɗaya ne ya kira zuwa gare shi, mutum ɗaya ne ya bi shi. Kaga da bai kira ba an samu. Kuma annabi ya ce rasulu, me ya ce? Annabiyu. Saboda kawai cikakken bambanci tsakanin ar-rasulu da annabiyu, kamar yadda wasu magabatan suka faɗa. Ar-rasulu wanda aka bashi littafi kawai, annabiyu wanda ba bashi littafi ba. Sai aka ce ɗon littafin wanda ya gabata ya kira zuwa gare shi. Amma wancan tafsiri da suke yi na cewa ar-rasulu shine wanda zai kira, annabiyu ba shi da kira, ba haka ba ne, kwata-kwata ba haka ba ne. Wannan hadisin ne ya kunyata su. Dan wannan hadisi ya ce fa murru zai shige da wani mutum a bayansa, kaga yayi kira kenan, ana nuna ma kankantar wanda ya bi shi ne. Wan nabiyyu, wani annabin zai shige ma hurrajulani, mutum biyu ne kadai suka musulunta suka bi shi. Wan nabiyyu, wani annabin zai shige ma hullar rahadu, da wasu yan tsirarin jama'a kamar mutum 8 10, shi ake cewa rahadu. Wan nabiyyu, kai wani annabin zai shige laisa ma hu ahadun, mutum ɗaya bai bi shi ba. Ya yi kiran, ya yi kiran, ya yi kiran, malam ba wanda ya bi shi. Ya ce to ana kan haka fa wara aitu sawadan, sai na ga duhun wata jama'a kasiran mai yawa, saddal ufuka, sun ainihin tokare sasanni, an gane, na gabas. Fara jautu ba ne burin an ta kuna ummati al'umma ta bace kaji ba. Fakila sai aka ce haza Musa, annabi Musa ne, shi ma akwai mutane da yawa da suka musulunta suka bi shi. Haza Musa, wannan annabi Musa ne, wa qaumuhu, da mutanensa. Sun maƙila li, sai aka ce da ni unzur, kalli nan. Fara'aitu, ina kalla sai na ga sawadan, shi ma ainihin wato duhu, ka san jama'a da yawa suna sa duhu, sai na ga wani duhu kasiran masu yawa saddal ufuqa, da suka ainihin rufe sasannin gabas da yamma. Faƙila li, sai aka ce da ni unzur hakaza, kalli nan ma. Na kalli dama, na kalli hagu, na kalli gabana, na kalli baya, na ga duk jama'a ta ne. Shi ko annabi Musa kawai ɗan wani tsirari ne, ma'ana kawai ɓangare guda ne, ni ko ɓangare ɓangare aka ce in rinka kalla ina ganin jama'a. Unzur hakaza, unzur hakaza, kalli nan, kalli nan. Malam fara'aitu sawadan kasiran saddal ufuqa. Annabi ne yafi kowa al'ummar da suka yi biyayya gare shi. Babu wanda ya fi annabi Muhammad al'umma, babu wanda suka yi biyayya gare shi, babu. Faƙila sai aka ce da ni ha'ula'i ummatuka, waɗannan al'ummaka ne. Wa ma ha'ula'i, tare da waɗannan mutane 70,000, akwai mutane 70,000 yadkhuluna aljannata, duk al'ummaka ne, za su shiga aljanna bi gairi hisabin, ba hisabi. To kaji wanda aka ce su ba za yi musu hisabi ba. Hisabin can na ardu ba an ce da mu'mine za yi wa ba, su kafirai ba hisabi. Me za a daura? Aka ce a dauri kashi ko a dauri me, a bata igiya. Kafiri ba za a yi mai hisabi ba, kawai dan kasa za a ringa wurga wutar jahannama. Wannan arzu din shine hisabi mai sauƙi da za a yi wa mu'minai.
An gama bayyana ma ka, an gama ma bayani, a ce shige. Amma daga cikin mumine akwai wanda ba za a yi musu hisabi ba. Wannan hisabin mai sauƙi ma ba za a yi musu ba, kawai cewa za su shiga aljanna bi gairi hisabin. Malam ya ce a'a, sai mutane suka tashi, annabi bai mana jawabin su waye ba, masu wani irin mutane ne waɗannan mutane daga cikin al'ummarsa. Ya ce fata zakar ashabun nabi, bayan annabi ya tashi ya shiga gida, sai sahabbai suka ringa tattaunawa a junansu. Wasu suka ce ai amma na hannu mu, ai ba mu ba ne, mu an haife mu ne a kafirci, walakin na amanna billahi, amma duk da haka mun yi imani da Allah da manzansa, kai ba mu ba ne. Ai watakila waɗannan mutanen ƴaƴanmu ne, su ne wanda suka taso su ba su san kafirci ba, ko ba haka ba ne, ko ba su san bid'a ba. Annabi yana fitowa sai ya ji abin da suke tattaunawa, sai annabi ya ce humul lazina, waɗannan mutane wanda ba za a yi musu hisabi ba su ne waɗanda la ya taɗayyaruna, ba sa canfi. Kaga canfi ma mummunan abu ne. Kawai ka fito ya gaban ka ya faɗi, ya ka koma wai a ka taɓa ka kasuwar ka kaji kawai daga wanga kai ai da wahala mala, a ba lafiya kawai. Wannan koma da za ka yi kai canfi, ka kiyaye, babu wani abu da zai same ka sai Allah ya nufa. Faɗuwar gaban nan ma daga Allah take mala, ko ba sa'a, ko kana fitowa ya ga mujiya kamar yadda kafirai suke ya zamanin jahiliya, ko kana fitowa ya ga kawai gurgu yana calgalawa, kai tunda na gurgu ba alheri yau, ban ga mai lafiyayyen kafa ba. Duk wannan camfa camfa ne, su ba sa yi. Wala yastarquna, ba sa cewa ai musu ruqiyya, ba sa cewa ai musu ruqiyya mala. An gane, kawai su kai su daga hannu su roƙi Ubangiji subhanahu wataala, amma su ce wani ba na magani, wani ba da lafiya, ko asibiti ba sa zuwa. Allah ba sa zuwa asibiti. Kaji kuma asibiti ya halatta, kaga mu muna zuwa ko? To wataƙila ba mu ba ne kenan. Wala yaktawuna, kaji ba sa yin lalas. Idan ciwo yana damun su ba sa yi ɗanɗano, ba sa yi ɗanɗana masa, ba a ɗanɗana masa wuta. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, masu dogaro ne ga Allah tsantsa. Ana taɓa baku labarin wata kirista da wata mace, ita take ba mu labarin. Ita kirista tana ƙasa, ita tana sama, ita matar. Sai kirista take ganinta idan ɗanta baya da lafiya yayi ta gigice, ta ɗau yaron nan kawai in tafi asibiti, bane bane ba ba ba. Ita ce wallahi kina bani mamaki, ke musulunci kamar ba na gaskiya bane. Haka ta ce kiristan nan, ta ce kin ganni ni ban taɓa zuwa asibiti ba. Ce wallahi ban taɓa zuwa asibiti ba, duk abin da ya same ni kawai zan ɗaga hannun ga Allah na kenan in warke kuma. Amma yanzu ke duk kin gigice, ka gani? Wa ala rabbihim ya Allah kaɗai suke dogaro da shi. Waɗannan mutanen tsirari ne mala, gaskiya tsirari ne a cikin al'umma. Sai sa ka zance 70,000. Bari ka jima, faqama Ukashatu, sai Ukashatu bin Mihsanin ya miƙe. Faqala ya ce a ana minhum ana ya Rasulullah, a minhum ana ya Rasulullah, ya annabin Allah, ina cikin waɗannan 70,000 ɗin nan? Ƙala annabi ya ce na'am, ƙware kana ciki. Kaji ba. Faqama aharu, sai wani ya miƙe. Faƙala ya ce a minhum ana, annabi ina cikinsu? Faƙala annabi ya ce saba aka biha Ukashatu. Ashe tsirari ne a cikin sabon annabi ma, tsirari ne. Ukasha ya riga ka, Ukasha ya riga ka malam. An dai faɗi irin siffofinsu malam. An gane masu irin wannan siffar ko a yanzu a kalilan ne malam, da za ga ko kaɗan ba za su gigita ba, ba sa ƙorafi su, ba sa raki, hankalinsu baya tashi saboda tsananin dogaro da Allah. Da abin da ya zo musu daga Allah ne. La ba ka taɓa ganin wani ainihin raki a tare da su ba. Mu da muke da raki mala, Allah kai mana afuwa. Allah in Allah ya ga dama yanzu zai sa kan shi kenan, sai ya lamunce ma, sai ya ma. Allah ka sa mu ma din, tunda ya halatta mu roki Allah din, Allah ya ba mu, Allah ya sa mu. To kaga mun gama da sharhin baituttukan da muka karanta. Yanzu in Allah ya kaddara mana zai dora ne, duk dai bayani zai dora mana akan yanayi na tashin alkiyama. Sati mai zuwa zai dora, an gane bai gama wa malam, in Allah ya kaddara mana. Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Akwai wa kanina wanda ɗan ƙanin mahaifina ne da ya rasu, in an jima za mu kai shi a yi mana addu'a, a yi ma addu'a, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Jiya da lasar ya rasu, to amma dai an jima suka ce za a kai shi. Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta musu, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka sauƙaƙa mana mutuwar mu, Allah ka sauƙaƙa mana mutuwar mu, Allah ka sauƙaƙa mana hisabi, Allah ka yaye mana azabar kabari, Allah ka ije mana ita, ka kare mu daga cikin azabar kabari da wahalar kabari. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين آمين يا رب آمين.